Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Shatu Ɗiyar Maharbi, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutuwa daga marubuciyar nan taku ta zamani, Nabila Rabi'u Zango, wadda ni ko naku Dan Salma zan karanto muku shi. Nake cewa kafin nan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da kuma, tsira da amincin su kara tabbata ga shugabannin manzanni, annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Shatu Ɗiyar Maharbi za ku saurara daga bakin naku Dan Salma, mai faɗakar da ko ilmantarwa, wa'azantarwa game da nishaɗantarwa. Yau ma nake cewa na zo muku ne da sabon littafin mu mai suna Shatu Ɗiyar Maharbi. To yaya take? Mu daije zuwa cikin littafin kai tsaye don jinya take. Marubuciyar ta fara ne da tafiya suke yi a mota ita da mai gidanta daga cikin garin Abuja zuwa airport domin tarbo ɗansu ɗaya da ke hanyar shi ta dawowa daga London, inda ya kammala karatunsa na masters akan business administration. Shi kaɗai Allah ya basu, shi yasa suka tura shi ƙasar waje domin ya samu ilimi mai amfani wanda akalla ya shafi tsawon shekaru 2 ba tare da ya dawo gida ba. Sai yau da ya gama karatun shi, wanda iyayen shi suke cike da murnar zuwa tarbo abin alfaharinsu. Wannan kenan. Hajiya Fatima ta juyo ta kalli mai gidanta Alhaji Abdulrashid Alƙali, fuskarta cike da murmushi ta ce, "Alhaji, wallahi na kosa in gan Ansar, shi yasa na so a ce tasowar safe suka yi ba ta yamma ba, yanzu fa har 6 ta kusa." Alhaji ya yi murmushi ya ce, "Hajiya, na ga alamar kamar kin fi ni son ganin ɗana. Saboda tsabagir murna ko abincin rana baki ci ba." Murmushi ta yi ta ce, "Ai dole Alhaji, yau fa tsawon shekaru 2 rabona da in saka shi a idanuna. Sai dai kawai mu yi waya." Alhaji ya ce, "Ai shikenan, yanzu zaki ta ganin shi har ki gaji." Kamo hannunta yayi yana murmushi ya ce, "Shi yasa nake alfahari da ke a matsayin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ita ce kalmar da na ji tana fitowa daga cikin motarsu. Motar ce na ga ta nufi wata babbar mota sakamakon birkin motar da ya kunce musu. Ƙarƙashin babbar mota ta shige, nan take ya hayaki ya riƙa fitowa daga cikin motar. Gaba ɗaya motar ta lankwashe, ba za ka yi tunanin mutanen ciki za su rayu ba. Da sauri mutane suka kai musu ɗauki, nan take aka nufi asibiti da su. Aliyu ne da matar shi Khadija tsaye a falo. Sun kasa zaune, sun kasa tsaye. Sallamar da aka yi ce ta sa su saurin amsawa. Aliyu ya ce, "Fadila, ina fatan komai ya yi daidai." Fadila ya ce, "Eh Alhaji." Amin. Aliyu ya ce, "Fafilo, ina fatan komai ya yi daidai." Fafilo ya ce, "Eh Alhaji, na kwance musu birkin motar kuma ina bin su a baya har sai da motar su ta afka ma wata babbar mota." Aliyu ya ce, "Yanzu suna ina?" Fadilo ya ce, "An tafi da su asibiti." Aliyu ya ce, "Maza ka koma ka tabbatar sun mutu kafin ka zo min." Khadija ta ce, "Ni wallahi Alhaji na so a ce sai da suka ɗauko Ansar sannan suka yi haɗarin, ba na son ganin yaron nan." Murmushi Aliyu ya yi ya ce, "Kada ki manta gaba ɗaya takaddun kadarorin yaya da sunan Ansar ya mai da su, kuma har yanzu ban gan su ba. A tunaninki idan muka kashe shi ina za mu same su? Ki bar ni da shi, shi ma muna zuwa kan shi." Allah sarki, wannan kenan farkon littafinmu na Shatu Ɗiyar Maharbi, wadda ya samu rubutuwa daga marubuciyar nan taku ta zamani, wato Nabila Rabi'u Zango. Nake cewa ku ci gaba da biyo naku Dan Salma don jin yadda za ta kaya. Mu je zuwa. Kyakkyawan saurayi ne yake sakowa daga jirgi wanda shekarunsa ba za su gaza 30 ba, Ansar kenan. Tare yake da babban abokin shi Umar, wanda suka gama masters ɗinsu tare, sai dai shi a fannin law yake. Duk da Umar ya riga Ansar fara karatu, amma da yake shekarunsu ba ɗaya ba ne shi ya sa suka gama a tare. Umar ya kalli Ansar ya ce, "Wai abokina, lafiya na ga tun ɗazu kamar kana cikin damuwa?" Ansar ya ce, "Wallahi Umar, tun ɗazu gabana ke faɗuwa, tun safe muka yi waya da su Abba da Umma, ta ce dukansu za su zo ɗauka na, amma har yanzu shiru ba su iso ba, kuma na kira wayarsu bata shiga ba." Umar ya ce, "Ka riƙa faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, za ka samu sauƙi a cikin zuciyarka." Wayar Umar ce ta yi kara, bayan ya gama wayar ne ya ce ma Ansar, Dadi ne ya kira ni ya ce ga direba nan zai zo ɗaukar mu. Ansar ya ce, to su Abba fa? Umar ya ce, mu je dai kawai, kila ko motar su ce ta samu matsala. Bayan direba ya zo suka wuce a tare. Wannan kenan, direct emergency aka wuce da su, sai dai tun kafin a kai asibiti Hajiya Fatima ta rasu. Likitoci suka taru kan Alhaji. Da gudu Dr. Usman ya shigo asibitin, kuma shine babban aminin Alhaji Abdulrashid, kuma shine mahaifin Umar. Yana zuwa ya wuce ɗakin da Alhaji yake, saboda shi ma likita ne, duk da ba asibitin shi bane. Da kyar Alhaji yake iya magana. Bayan Dr. Usman ya zo, hannu Alhaji ya miko mishi, yana magana a hankali ya ce, Doctor, ga Ansar nan, ka riƙe shi, ka san bai da kowa. Akwai wasu muhimman abubuwa da na ajiye a cikin ɗakina, ina so ka je ka ɗauke su, kada ka ba kowa. Kuma Aliyu. Dr. Usman ya ce, me Aliyun ya yi? Faɗa min. Murmushi Alhaji ya yi, ya kulle idon shi, hawaye suka zubo mishi. Girgiza girgiza shi Dr. yake yi, amma ina, tuni rai yayi halin shi. Agogon ɗakin ya kalla ya ga ƙarfe 7 na yamma. Sauran likitoci suka matso suna dudduba shi, a nan suka tabbatar ya rasu. Kuka sosai Dr. Usman yake yi. Waya ya ɗauko ya kira mahaifin Alhaji ya faɗa mishi. Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, kasancewar ba gari ɗaya suke ba, shi yana Safina. Ya ce ma Dr. Usman ga sunan tahowa a jirgi, a jira su sannan a kai su makwancinsu. Bayan sun gama ne ya kira Aliyu ya faɗa mishi kwatankwacin abin da ya yi mishi. Ya faɗa wa Aliyu abin da ya faru, ya kwatanta mishi asibitin ya yi mishi, sannan ya yi saurin fita domin ya je gidan Alhaji ya samu ya ɗauki takaddun da ya ce mishi. Wannan kenan. Dr. Usman yana zuwa gidan ya karɓi ki a hannun mai gadi. A nan ya faɗa mishi abin da ya faru. Kuka sosai shi ma mai gadin ya yi. Yana zuwa ya yi sa'ar ganin su, fita ya yi ya sa mai gadin ya gyara gidan kafin a kawo su. Gidan shi ya wuce ya faɗa wa matar shi wadda ta kasance kawar Hajiya Fatima. A nan ya barta tana kuka. Asibiti ya wuce, yana zuwa ya tarar da Aliyu sai kuka yake yi. Hakuri ya bashi, sa'an nan suka fara haɗa mamatar don tafiya da su. Wannan kenan. Lokacin da su Ansar suka isa gidansu, mai gadi suka fara gani yana kuka. Cikin sauri Ansar ya fita yana tambayar shi. Kasa faɗa mishi yayi Umar, wanda tun akan hanya Dr. Usman ya faɗa mishi, shiru kawai yayi. Matsowa yayi ya kama Ansar ya ce, mu shiga ciki. Juyawar da za su yi suka ji karar ambulance. Nan take Ansar ya ce, haba Umar, ni zaka ɓoyewa? Su abba na sun rasu? Wallahi tunda na ji kun yi waya da dadinka na san akwai matsala, ganin an fito da gawa har mutum biyu. Nan take Ansar ya faɗi ƙasa ya sume. Ɗaukar shi aka yi aka wuce da shi ɗakin shi. Bayan ya farfaɗo yana kuka, Umar yana taya shi. Dr. Usman ya ce, ka yi haƙuri Ansar, mu je ka yi musu addu'a kafin su abban Safana su iso a kai su makwancinsu. Lokacin da suka ji har an shirya su. Wannan kenan. Da kyar Ansar ya iya buɗe abban shi. Fadawa yayi yasa da kyar Ansar ya iya buɗe baban shi. Fadawa yayi saman sa yana kuka. Kusa da umman shi ya je yana ɗaga zanin da aka rufe ta, ya ga yanda fuskar ta yi wani iri, yana faɗin umma. Faduwa yayi a wurin a sume. Wannan kenan, wanda duk wanda yake wurin sai da ya zubar da hawaye. Dr. Usman ya sa aka kai shi ɗaki ya yi mishi allurar barci. Wurin ƙarfe 8 mahaifin Alhaji da kanwar mahaifiyar shi Asma'u da mahaifiyar Aliyu Farida da kawarta Lami har da iyayen Hajiya Fatima suka iso. Bayan sun yi sallama ne an yi bayan sun yi sallah ne an yi ‘yan koke-koke. Alhajin Safana ya ce tunda dai dare bai yi ba kuma har an shirya su, kawai a kai su. Nan aka yi musu sallah aka wuce da su. Har lokacin Ansar bai farka ba. Lokacin da aka zo saka abban Ansar a kabari, Dr. Usman ya kira Aliyu, wanda tun da aka zo yake kuka kuma ya kasa motsawa kusa da gawa, ya kasa matsowa kusa da gawar. Ce masa yayi ya zo su saka Alhaji a kabari. Jikin shi na rawa ya zo suka saka shi. Wani irin kuka Aliyu ya saka, kowa a gurin sai da ya yi kuka. Bayan sun dawo, Alhajin Safana da Dr. Usman da Umar suka wuce ɗakin Ansar. Suna zuwa ya tashi.
Ina Umma? Tambayar da ya fara musu kenan, idanun shi cike da ƙwalla. Alhajin Safana ne ya rungume shi yana shafa bayan shi, shi ma hawaye suna fita daga idon shi. Haƙuri ya fara bashi yana faɗin, Abba da Umma sun tafi gidansu na gaskiya. Addu'a za mu ci gaba da yi musu, ita kaɗai suke buƙata. Bana so a tashe ka lokacin da za a kai su, shi isa muka tafi, ka yi haƙuri kaji. Haka ya yi ta lallashin shi har Asma'u ta shigo ɗauke da ti a hannunta. Zama ta yi ta miƙa ma Alhaji kofin. Da ƙyar Ansar ya shanye kofin. Wannan kenan. Dr. Usman ya ce ma Umar ya sa shi ya yi wanka, ya yi sallah, sai ya sha magani. Aliyu ne rakuɓi a falon guri guda, tun ɗazu sai kuka yake yi. Dr. Usman ya zo ya kama shi yana ba shi haƙuri. Fat ɗin shi ya nufa da shi da yake gidansu ɗaya da yayan shi. Alhaji Hajiya Farida ya sa aka kira mishi, ya faɗa mata ta samu ta bashi abinci ya ci. Zaune yake a ɗaki, Hajiya Farida da ƙawarta mahaifiyar Khadija matar Aliyu sun taso, Aliyu a gaba, sai lallashi suke yi masa. Hajiya Farida ta ce, wai ni ina dalilin wannan kuka? Ai ku ne, ai ko ni ce aka ce maka na mutu, iyakar kukan da zaka min kenan. Kai da zaka yi farin ciki ma burinka ya kusa cika, kuma na ga kai da kanka kasa aka yi sanadiyar mutuwar shi, me kuma naka na damuwa? To fa Aliyu, mafarin littafin mu kenan ba. To dai mu je zuwa a cikin littafin Shatu Diyar Maharbi don jin yadda za ta kaya. Ku biyo na kuɗan Salma. Aliyu ya ce, wallahi momi, da na san haka za a rufe yaya da ban kashe shi ba. Shikenan fa duk abin da ya tara a duniyar nan ya bar shi ko? Wallahi momi, ba ki ga ɗan ramin da aka saka yaya ba. Daga shi sai likafanin da aka rufe shi. Ina ji ina gani aka mai da kasa aka rufe shi. Wasu har cewa suke yi a duba kada a bar ƙofa ko kaɗan. Gaskiya ni kam zan je na faɗa wa Abba mu muka yi sanadiyar. Amin, gaskiya ni kan zan je in faɗa wa Abba mu ne muka kashe su. Saurin rufe baki momi kai tana faɗin, mun shiga uku. Aliyu, kana da hankali kuwa? Lami ta ce, gaskiya akwai matsala, dole mu je wurin malam. Khadija ta ce, momi, ana zaman mutuwa za a yi. Momi Khadija ta ce, momi, ana zaman mutuwa, ya za a yi mu fita? Lami ta ce, ina kawarki Bilkisu? Khadija ta ce, gobe za ta zo. Yawwa, ɗauko waya ki faɗa mata ta je wurin malaminta ta yi masa bayanin halin da Aliyu yake ciki. Ki ce ta zo da wuri. Hajiya Farida ta ce, wallahi idan har muka bari ya je gurin Alhaji, asirinmu ya tono. Lami ta ce, mu bashi maganin bacci, gobe ma kafin ta iso mu kara bashi, na san da ta zo za ta kawo mana magani. Wannan kenan. Haka kowa ya kwana a gidan cike da damuwa, don Ansar bai samu rintsawa ba. Masoyiyar shi kuma yar uwar shi Iman, diyar kanin abban shi Aliyu, ita kaɗai ce ke ɗauke mishi kewa a daren. Washe gari da safe, bayan Ansar da Umar sun yi wanka, da kyarar Umar ya lallaɓa Ansar suka ci abinci. Sannan suka fita waje wurin amsar gaisuwa. Wurin ƙarfe 10 Bilkisu ta iso, tana zuwa ta ja su ɗaki, ta ba su maganin da boka ya ce a haɗa mishi da madara a bashi, zuciyar shi za ta dake kuma zai daina tausayin Ansar da abban shi, zai ci gaba da harkar shi kamar yadda ya saba. Allah sarki, Aliyu yana kwance har ya rame. Ni ko nace dan uwa mai daɗi, duk yadda ta kai ga ɓacin ran da kuka yi da ɗan uwanka, dole wata rana ka ji kewar shi. Allah sarki dan uwa, wannan kenan, mu je zuwa. Ta da shi suka yi, yayi wanka ya ci abinci, sannan Khadija ta kawo madara a kofi aka bashi. Tun da ya sha ya ji kamar an cire mishi wani nauyi a zuciyar shi. Can Hajiya Farida ta ce, Aliyu, yanzu fa kamfanin yayanka zai dawo hannunka tunda ya gina ma Ansar nashi. Kaga ka tashi daga manaja ka koma director. Washe baki yayi ya ce, ai momi, arziki ya shigo mana, yanzu za a yi bikin Ansar da Iman, shi ma da mun samu abin da muke so ya bi iyayen shi. Dariya gaba ɗayansu suka saka. Allah sarki. Lami ta ce, gidan mutuwa ne fa. Tashi Aliyu yayi ya ce, bara mu je karɓar gaisuwa. Hajiya Farida ta ce, wallahi kar na ji daɗi. Hajiya Farida ta ce, wallahi har na ji daɗi, yanzu za mu ci duniya da tsinke. Haka aka ci gaba da karɓar gaisuwa har aka yi uku. Alhajin Safna ya tara iyalan shi gaba ɗaya a falo. Dr. Usman ya tashi zai fita. Alhaji ya ce, haba Dr., kai ma yanzu ai ka zama ɗan gida. Wata harara Aliyu ya sakar mishi. Na gode da addu'ar ku.
Amin. Dr. Usman ya tashi zai fita, Alhaji ya ce, "Haba Dr., kai ma yanzu ai ka zama ɗan gida." Wata harara Aliyu ya sakar mishi. Wannan kenan. Bayan Alhaji ya yi wa mamatan addu'a, sannan ya fara magana kafin marigayi ya rasu. An riga da an yanka ranar bikin Ansar da Iman akan bayan dawowar shi da wata guda, sai kuma ga abin da ya faru. To alhamdulillah, jiya mun dan tattauna da antin shi Asma'u da kuma su Hajiya da kuma su Alhaji Abbati da Dr. Usman lokacin kai Aliyu an ce baka jin daɗi. A yanzu Ansar abin tausayi ne, kuma dama rayuwa ba ta yiwuwa sai da abokin rayuwa. Ya rasa iyayensa, yanzu abin da ya kamata a ce yana da iyali shine kaɗai abin da zai kawo masa ɗauki a rayuwarsa. Saboda haka na yanke shawarar ɗaura aurensu a ranar da aka yi sadakar bakwai na su Alhaji da Fatiman, kuma a ranar amarya za ta tare, babu batun wani biki. A da na san Abdulrashid ya gina masa gidan da za su tare, amma yanzu ina so dokta a kwashi kayan gidan nan a sa su a boys quarter, a zuba wasu tun da dama an yi mata kayan ɗaki. Na san Ansar ba zai iya zama yana kallon kayan iyayen shi ba. Ke Iman, sai kin ɗan yi haƙuri da shi, kin ga dai irin halin da yake ciki, kuma a yanzu kulawar ki kaɗai yake buƙata. Saboda haka ina so ki yi ƙoƙarin ganin kin bashi duk wata kulawa. Kuma Aliyu da Khadija, ina so ku saka ido a kansu, idan kuma akwai wani mai magana yayi. Aliyu ya ce, "Babu Abba, duk abin da ka yanke daidai ne ai." Allah ya ji kan yaya da Fatima ya fara kukan munafurci, kowa a gurin sai da yayi kuka, haka kowa ya tashi rai babu daɗi. Wannan kenan. Iman cikin ɗaki ta tase Umma tana yi mata kuka, duk irin yadda na ci burin bikin nan, amma a ce wai ɗaurin aure kawai za a yi, wallahi friend ɗina za su yi mini dariya, har fa an mun yi. Lami ta ce, "Ki yi haƙuri, kowa ai ya san rashi ko, kuma ke ba wannan ba ne a gabanki, burinmu da kin shiga gidansa ki samo mana jika, kin ga ai sai a yi gaba da uban, ke kuma ki danne dukiya, idan ya so ki kara aure ko a Indiya zaki yi fati, babu mai hana ki ko." Dariya ta yi ta rufe fuskarta ta ce, "Ai dai kun san ina son yaya Ansar ko, saboda haka gaskiya ba yanzu a raba mu ba." Hajiya Farida ta ce, "Kuɗi ya fi soyayya Iman, kada ma ki sama ranki soyayya ki hana mu aiwatar da kudurinmu." Iman ta ce, "Na sani Umma, a duniya babu abin da nake so kamar in ganni ni ma ina shanawa a garin Abuja, in shiga sahun manyan mata." Murmushi Khadija ta yi ta ce, "Idan kina son wannan kuwa sai kin cire maganar so." Allah sarki, rayuwa kenan. Rayuwa kenan. A yau aka yi sadakar bakwai, kuma a nan take aka ɗaura auren Abdullahi Abdulrashid Alkali Ansar da Farida Aliyu Alkali Iman. Da ƙarfe 2 akan sadaki ₦50,000, kuma a ranar ne aka tashi daga zaman makoki. Ansar ɗakin shi ya koma, kuka kawai yake yi, gaba ɗaya duniyar ta yi mishi zafi. Umar ne yake ta aikin lallashin shi. Misalin ƙarfe 4 na yamma aka kawo amarya ɗakinta, saboda Alhajin Safana ya ce a kawo ta don a ranar su ma za su koma. Zaune suke gaba ɗaya a babban falo bayan Alhaji ya yi musu nasiha, kowa sai da ya yi musu tashi nasihar. Sannan Alhaji ya ce, "Alhamdulillah, mu kan a yau za mu koma, saboda haka ba na so in ji wata rigima ta tashi. Aliyu, har Allah ya ɗauki ran ɗan uwanka ba ku taɓa samun saɓani ba tun kuna yara, saboda haka ina so a yanzu ma ka kula da kamfanin shi. A yanzu kai ne zaka koma a matsayin yayanka, kai kuma sai ka nemo wani ka ɗora shi a matsayinka. Wannan kamfani da ka gani, wannan kamfani dai kaga na marayu ne, ka ci gaba da rokan shi bisa gaskiya da amana kamar yadda kake yi. Kuma ina so ka ɗauki sababbin ma'aikata saboda a sa su a sabon kamfanin Ansar. Kai kuma Ansar, nan da sati mai zuwa ina so ka fara fita aiki, hakan ma zai rage maka damuwa kafin lokacin dokto a tabbatar an ɗauki ma'aikata. Sannan ina mai taya ku addu'ar Allah ya taya ku riko. Sannan ba na so a yi wani maganar rabon gado, idan dantani ne ma na bar ma Ansar, idan tani ne ma na bar wa Ansar kasona. Saboda haka ka yi haƙuri ka ci gaba da."
Riƙe kamfaninka, Allah ya albarkace sa. Hawayen da suka fito ta glass ɗin shi ya goge. Ansar ya matsa kusa da shi ya rungume shi yana kuka, sai da ya sa mutane da yawa kuka. Idan ka ɗauki Aliyu da iyalan shi, wani irin baƙin ciki ne ya rufe shi, ga zafin ba a bashi komai na dukiyar ɗan uwan shi ba, duk da ba ciki ɗaya suka fito ba. Sannan ga zafin kyautar dukiya da mahaifin shi ya yi ma jikan shi, wata irin tsana ya ƙara ji ta Ansar ta shige shi. Wannan kenan. Bayan sun dawo daga rakiyar su airport, kowa ya wuce gidan shi. Khadija ta ce, "Haba Ali Gadanga nawa, ai saurin fushi ba naka ba ne. Kuma su momi sun ce da sun isa za mu yi waya, za mu ji hukuncin da za su yanke. Ka yi haƙuri, wata rana ma gaba ɗaya dukiyar a hannunmu za ta dawo." Sai a sannan ya yi murmushi, ya jawo ta ya rungume ta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. A ɓangaren amare suna shan soyayyarsu. Iman tana kula da Ansar sosai, hakan ya sa damuwar da ke ran shi ta yi sauƙi. Bayan sati guda da biki, Ansar ya fara zuwa ofis saboda an ɗauki ma'aikata, shine darakto na kamfanin, inda Aliyu da kanshi cikin yaran shi ya samo manaja ya kamo wa Ansar ya ce ya ɗora shi a matsayin manaja. Shi ma Umar ya samu aiki ana a headquarter ta Abuja. Wannan kenan. Bara mu ji asalin labarin Shatu ɗiyar Maharbi. Wane ne Alhaji Abdulrashid da shi da kaninsa Aliyu? Za mu ji insha Allahu a next page. To mu shige next page don jin wannan labarin. Asalin labari. Gishiri wani kauye ne a kusa da hanyar shiga garin Abuja. A cikin garin Gishiri akwai wasu rigaggen Fulani a cikin daji. Gidaje ne waɗanda ba su da yawa a cikin rugar, yawancinsu duk 'yan uwan juna ne. A cikin rugar akwai Malam Buba, wanda aka fi sani da Buba Maharbi. Duk da ya kasance Fulani ne, amma bai da wata sana'a wadda ta wuce ya shiga daji ya yi farauta. Malam Buba yana da mata ɗaya mai suna Asabe, ana kiranta da Inne. Allah ya yi ta da tsafta kuma ga haƙuri, shi yasa duk sabgar da za a yi a cikin rugarsu da ta je take dawowa gida, saboda ita ba ta da hayaniya kuma ba ta son gulma. Suna da ɗiya ɗaya mai suna Aisha, ana kiranta da Shatu. Kyakkyawa ce ta ƙarshe, tana da ilimin boko da na Arabic. Shatu Allah ya yi ta da baiwa mai tarin yawa, idan ta fara koyan abu tabbas sai ta iya shi. Ita ma halin mahaifiyarta gare ta, tana da tsafta sosai, shi yasa ko a cikin kawayenta ita daban ce. Mahaifinta yana matuƙar santa tun tana ƙarama, duk inda zai je tare suke tafiya, ko farauta yayo tata daban take har ta girma. Ya saka ta a makarantar firamare da take cikin gari da kuma ta Arabic, shine yake kaita kuma ya ɗauko ta. Buba Amin babu irin surutun da mutanen gari ba sa musu akan ya saka diyar shi a makarantar boko, saboda duk rigar ita kaɗai ce take karatun boko. Kuma Malam Buba, wanda Shatu take kira da Baffa, ya hana Inne ta ɗora mata talla. Babu inda take zuwa daga makaranta sai gida. Duk wani aiki Baffa ne da kanshi yake zuwa. Sosai yake tsayawa akan iyalan shi, babu ruwan shi da abin da kowa ke faɗa a kansu. Sanda yake ma 'yarsa ne yasa mutanen gari suke kiranta da Shatu ɗiyar Maharbi. Sanda ta gama firamare, daga nan ta daina zuwa, ta koma makarantar Arabiya. Wannan kenan. Shatu ba za ta wuce shekaru 20 ba. Tana da ƙawaye a rigar. Babbar ƙawarta sunanta Jimmala. Duk cikinsu sun fi shaƙuwa da ita, saboda ita ma tana da hankali, ba ta biye wa samarin garin, kuma akwai tsafta. Amma ita bata zuwa makarantar boko, sai dai ta Arabic. Tana yin tallar fura da nono inda take kaiwa cikin gari a bakin titin hanyar Abuja. Wani lokacin idan babu makaranta, Shatu takan raka Jummala cikin gari ta kai talla. Duk da bafanta baya so, amma ganin Shatu tana so yasa ya ƙyale ta, kuma dan ya ga Jummala tana da hankali kuma diyar abokin shi ce, sai dai a hana su kai yamma a gurin talla. Shi yasa a duk inda suke da yamma ta yi suke tahowa gida. Alhaji Abdullahi Alkali haifaffen garin Katsina ne, a cikin wani gari mai suna Safana. Matan shi biyu, Hajiya Maryam wadda ta kasance uwar gida kuma ita 'yar Safana ce, auren zumunci aka yi musu da ita. Yana matuƙar santa saboda kyawawan halayyarta. Mace ce mai haƙuri da biyayya. Tana da yaro ɗaya mai suna Abdulrashid. Tun bayan da ta haife shi duk cikin Da ta samu baya zama. Hakan ya sa likita ya juyar mata da mahaifa. Hajiya Farida ita ce amaryar shi, ita kuma 'yar garin Ruma ce. Tana da yara biyu, na farko shine Aliyu, sai kanwar shi Halimatu. Allah ya yi ma Farida son abin duniya ga kishi da son nata. Ba ta ƙaunar Maryam ko kaɗan, amma duk da haka ba ta bari wani ya gane halin da zuciyarta take ciki. Alhaji Abdullahi Alƙali, wanda aka fi kira da Alhaji Audu, ya yi aiki a Katsina a matsayin alkali na babbar kotu ta cikin garin Katsina. Bayan ya yi ritaya ne ya dawo garinsu tare da iyalan shi da zama. Alhaji Audu yana matuƙar kula da haƙƙin iyalan shi, a kullum ƙoƙarin shi ya haɗa kansu. Yana son Abdulrashid saboda shi ne ya ɗauko irin halin shi, duk da Aliyu ma babu wanda zai iya gane wani irin hali ne da shi, amma duk wanda zai gan shi zai iya ce masa yana da halin kirki, amma a zahirin gaskiya komai irin halin mahaifiyar shi ya ɗauko. Aliyu yana da zuciya da kuma hassada, sai dai yana da ɓoye abu a ran shi. Hakan yasa yake ma yayan shi soyayyar karya, wanda shi kuma yayan nashi a tunanin shi ta gaskiya ce. Hakan yasa yake matuƙar son shi. Ya girme shi da shekara 4. A yanzu suna ƙasar waje suna karatunsu, inda Abdulrashid yake karantar business, shi kuma Aliyu kwamfuta, inda Abdulrashid yake gab da gamawa. Halima kuma ta gama secondary ɗinta. Bayan ta gama ne Hajiya Farida ta ce mata ta gama ne ta ce ma Alhaji ya saman mata gurbin karatu. Shi kuma ya ce a tamfar sai dai ta fitar da mijin aure, baya son diyar shi ta wuce karatu ba tare da ta yi aure ba. Ba hakan Farida ta so ba, amma sanin halin mijinsu ya sa ta ce ma diyar tata ta fiddo da miji. Dama Halima kwata-kwata ba ta ɗauko halin uwarta ba, tana da haƙuri. Bayan kwana 2 maneman aurenta suka kawo kuɗin aure. Wannan kenan. A wurin bikin Halima ne Abdulrashid ya haɗu da Fatima, wadda ta kasance ɗiya a wurin abokin abbansu Alhaji Abbati, kuma mamanta kawar Hajiya Maryam ce. Suna zaune a Katsina. Ta gama karatun diploma inda ta karanci fannin girke-girke. Ana soyayya ta kullu A nan soyayya ta kullu tsakaninsu. Bayan biki ne har sun koma karatunsu, a inda Abdulrashid yake semester ɗin shi na ƙarshe. Umman shi ya faɗa mata, ta faɗi ma abbansu, ya nema mishi auren Fatima Zahra. Wannan kenan. Lokacin da suka ji maganar, ba ƙaramin daɗi duka iyayen suka ji ba. Babu ɓata lokaci aka tsaida magana ɗaya da ya gama sabis ɗin shi za a yi aure. Wannan kenan. Hajiya Farida tana da kawa mai suna Lami. Duk wata hanyar banza Lami ce take ɗora Farida a bisa. Ita ce ta fara koya mata bin bokaye a lokacin da ta ga Hajiya Maryam bayan ta yaye ɗanta kuma ta samu wani cikin, ana ta raka ta wurin boka ya yi mata asiri, suka zubar da cikin, kuma ta hana ta ɗaukar wani cikin. Lami tana da ɗiya ɗaya mai suna Khadija. Ta girme Aliyu, kusan sa'ar Abdulrashid ce. Ita ma ta yi karatun FCE a nan cikin garin Katsina, kuma tana da kawa mai suna Bilkisu, sai dai ita tunda suka gama karatu ta yi aure a Abuja. Khadija ba ta jin maganan mahaifinta. Khadija ba ta jin magana. Mahaifinta ya rasu, wanda Lami ce ta yi sanadiyar mutuwar shi don su ci dukiya. Khadija ta so ta yi aure ganin da ta yi kawarta ta yi aure, amma Lami ta hana ta. Wannan kenan, saboda tana da burin ya ta haɗa ta aure da Aliyu ɗan kawar Farida. Ɗan kanwar Farida. Dan ɗan kawarta Farida. Kwanci a tashi babu wuya a gurin Allah, Abdulrashid ya gama karatun shi har ya kusa gama sabis ɗin shi, inda yake yi a Abuja a wani kamfanin abokin abbansu. A lokacin ya kusa gamawa, bikin shi da Farida sauran kaɗan. A nan abokin abban shi ya bashi wani gida, flat house, a nan yake zaune. Lokacin da ya gama, abokin abban shi ya ɗauke shi aiki a kamfanin shi, saboda ya ga yana da riƙon gaskiya da amana, kuma ya ce ya ci gaba da zama a gidan kafin ya yi nashi. Aliyu ya dawo bikin yayan shi.
Bakin ciki duk ya dami zuciyar shi, ganin yayan shi har ya samu aiki a Abuja, gashi shi kuma har zai yi aure. Momin shi ce ta yi ta bashi haƙuri, kuma ta faɗa mishi yanzu shine babba a gida, sai abin da ya yi. Da wannan tunanin ya hakura. An ɗaura auren Abdulrashid da Fatima, inda ta tare a Abuja. Abdulrashid yana da aboki kuma amini mai suna Dr. Usman. A nan Abuja suka haɗu da shi har suka kulla abota. Dr. Usman yana aiki a private hospital ɗin shi a nan Abuja. Yana zaune a gidan shi tare da matar shi Amina da yaron shi Umar, wanda bai fi shekara 1 ba. Bayan bikinsu ne Dr. Usman da Abdulrashid suka haɗa matansu, kuma aka yi sa'a halinsu ya zo ɗaya. Amina mace ce mai kirki, haka suka ci gaba da zumuncinsu. Tana koya ma Fatima duk wani abu da ta sani. Tana koya Fatima duk wani abu da bata sani ba. Haka zumunci ya kasance cike da so da ƙauna. Wannan kenan. Wannan kenan. Duka duka dai a nan na kawo ƙarshen littafin mu na ɗaya. Nake cewa sai kuma haƙuri da uzuri, sai mun haɗu da ku a littafi na biyu. Littafi mai suna Shatu Ɗiyar Maharbi, don jin yadda za ta kaya. Ku ci gaba da bibiya na kamar yadda ni ma nake bibiyo muku. Marubuciyar nan wato ta zamani Nabila Rabi'u Zango, a nan na kawo ƙarshe, nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu da ku a littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. Ku huta lafiya.